Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin kaya, babi na 79. Bismillahirrahmanirrahim. Sun ɗauki wajen minti 5 a haka kafin a hankali ya raba jikinsa, yana jin wani natsuwa na daban yana saukar mishi a ilahirin jikin shi. Jan hannunta ya yi zuwa dining zama yana buɗe hot flask ɗin mai kyakkyawan amaryar ta wata tanadar wa boss ɗin nata. Ya ƙara shi maganar da sigar zolaya. Murmushi Bili ta yi tare da rufe fuskar ta da tafin hannuwan ta jin yadda ya kira boss ɗin da sigar yadda take kira. Ai buɗewa za ka yi kaga abin da ke ciki, ta bara a gajarce tare da tamke fuska, wai ita a dole za ta kwaikwayi yadda yake magana. Dariya da bai yi shirin yi ba ne ta kubce masa. Tsam muka kammala komai da shi tare, kiran sallar zuhur da aka yi ne ya saka shi fita ya bar ni ina karasa sauran abubuwan. Ni ma a gurguje na karasa komai na fito yin sallar na idar kenan ina da na ji ana sallama kafin na miƙe na fita ganin wane ne. Nabila ta shigo ɗakin. Murmushi muka yi majuna ta karaso ta rungume tana faɗin amarsu ta ango mai daɗin suna, bara na faɗa a hankali kar yau ma ni su batar baki ya ji ni ya markaɗa. Dariya ta bani sosai, don haka na shiga yi hunke dariya ma abin ya baki wallahi kaɗan daga aikin sai ya mun casar gyaɗa. In dai yayan mu ne ina fata bayan toilet ta nuna mata a hannu ina faɗin yana ciki kuwa. Sosai ta waro idanu waje da faɗin na shiga uku, dan Allah da gaske yake yi. Inda ta rikice ɗin nan ya saka ni sake yin murmushi na ijiye abin sallar da na ninke. Wai ke kaɗai kika zo ne? A'a, ni da su Umma ne fa suna falo. Ban ba ta amsa ba na fito ba tare da na tura hijabin ba. Tunda na fito suka zuba min idanu har abin ya bani kunya na karasa inda suke kaina a ƙasa. Har ƙasa na durƙusa ina musu sanar da zuwa cikin fara suka amsa min har suna haɗa baki wajen faɗin na zo gare su. A kunyace na kuma tashi na je gaban su zan sake tsuguna, Umma babba ta riƙo ni tsakiyar su ta zaunar da ni tare da rungumen jikinta. Tana sake wannan nauyin numfashi da ya bani mamaki matuƙar gaya. Ita ma Umma karama sai ta riƙo hannuna da faɗin Allah ya miki albarka, kin ji lallai ƙaunar da muke miki da gaske ta wuce ta suruka kawai. Ban fahimci zancen nata ba ne dai na dago da na dan satar kallon Umma babba da na ga kamar tana hawaye. Kaina na maida a ƙasa na ce bara na kawo muku ruwa. Umma karama da ita ma na ga tana share hawayen ta ce bara mu fara yin sallah ɗiya ta don ta riske mu a hanya saboda go slow ɗin garin nan da baya karewa. Kaina an jinjina musu tare da miƙewa ne musu jagora har cikin ɗaki na sai da na saka musu abin sallah sannan na fito don na ba su waje su yi. Kwance na iska Nabila na danna waya, na zauna kujerar da ke kallon ta. Ke ba za ki yi sallar ba madan? Wayar ta janye daga fuskar ta tana tashi zaune. Ai ni shehi ya mun. Na ce oke to a ci gaba da gashi. Dariya ta sanya tana ƙoƙarin komawa ta kwanta. Ni kuma na miƙe don na je na shirya abincin a dining. Har na miƙe na dawo na sake zama. Nabila, ni ko kin ga abin da na gani kuwa? Sai fa na ga kamar su Umma suna kuka. Kallo na sai tana murmushi. Ni ma dai ba komai na sani ba akai, amma tabbas akwai wani abu da suka sani game da ke wanda na lura shine dalilin kukan nasu. Babu shiri na koma na zauna a kujerar su ina faɗin game da ni kuma Nabila, la ba fa wani abu mara kyau ba ne, na ga kamar kin ruɗe. A jiyar zuciya dan sauke duk da ba na gamsu da amsar tata ba ne. Na sake miƙa na nufi kicin, abincin da na shirya a kuloli na fara fitowa. Ganin hakan Nabila ta taso ta taya ni muka shirya komai. Falon muka sake dawowa muka zauna, Nabila ta fara zuba min surutu, ni dai na murmushi ne. Wani gurin kuma nakan jinjina wautar ta sosai. Zama mu bai fi da mintuna 10 ba su Umma suka fito. Miƙa ni ina musu sannu, fuskokin su ɗauke da murmushi suka amsa min suna zama. Ina fara zuba musu ruwan da na ijiye ya shigo falon da sallama. Tsokanar sa suka shiga yi da faɗin ga ango ga ango. Yayi murmushi mai sauti cike da girmamawa ya ce sannan ku da zuwa Ummas. Har ina tunanin kiran ku a waya sai kuma na duba na ga na ma bar wayar a gida. Umma karama ta ce wallahi go slow ne ya riƙe musu. Amma da tuni mun iso a ledar hannunsa na amsa ina masa sannu murya ƙasa ƙasa. Ban jira amsar sa ba ko kallon sa na bar wajen. Je da ya dan bisa da kallo ya zauna yana amsa gaisuwar da Nabila ke masa kafin ya gaida iyayen nasa da ke ta tsokanar sa yayi kiba a kwana 3 kacal. Shi dai murmushi kawai yake musu, bai iya cewa komai ba. Nabila da ta san halin kayan ta ko ta miƙe ta bi bayan Bilkisu da ke kicin tana wanke fardin da ya shigo da shi, tare suka karasa suka fito. Ko da na zo na sanar musu cewar ga abinci sai Umma babba ta hau faɗa akan me yasa zan fara girki, ai sai na yi sati 2 sannan. Murmushi ni dai nake yi kawai kaina a ƙasa. Shi ma dai ban ji ya ce wani abu ba sai da ta gama faɗan ne sannan na ji ya bata haƙuri da cewa Umma kar ki damu, ai gwara ta yi nan ba zai mu yi ta wahal da ke ba. Umma ta ce menene wani abin wahala a nan? Ai da na san za ta yi girkin da na kira na ce kar ma ta fara. Shi dai ya lallaba su akan su zo su ci abinci. Daga baya sai ta ci gaba da faɗan. Dariya Umma karama da Nabila suka yi jin farcin sa, ni ma dai sai da na murmusa.
Ni da Nabila muka zuzzuba musu abincin yadda kowa yake buƙata. Nabila ma ta zuba nata ta zauna, ni ko sai ni ƙoƙarin barin wajen. Hannuna Umma ta kamo ta zaunar da ni a kujerar kusa da ita. Maza zauna ki ci abinci, kina nufin mu kaɗai zaki mu wannan wahalar? Kai na ƙasa na ce, Umma, ai na ƙoshi, in Allah ya kai mu an jima zan ci. Bata saurare ni ba, ta haɗi ba da cokalinta ta fara bani. Ba zan iya mata musu ba, don haka dole na rinka amsa a kunyace. Nabila na ta mana dariya ƙasa ƙasa don tana tsoron yi ya ci ƙaniyarta. Da na ɗago sai na kama shi yana kallon mu. Hakan ya sa na ƙara takura sosai. Umma bata bar ni ba sai da ta tabbatar ciki na yi ƙadda abincin nan. Su ma suka ci sosai suna santa da saka min albarka da yaba ƙoƙari na. Bayan mun kammala, Nabila ta taya na gyara wajen, shi kuma ya zagaya da su lungu da sako na gidan. Ina jin yadda suke ta yaba gidan da jinjina halin girma irin na su Ummu. A inda suka hidimta min, babu dangin iya babu na baba, sun cancanci yaba mai girman gaske da kyakkyawar addu'a. A falon Jabal su Umma suka yada zango, inda suka shiga tattaunawa akan batun Bilkisu da kuma kamannin Anwar da na je. Su Umma sun dage akan cikin satin nan za su je Saudiya domin ganin Umma Anam. Dan sun ce lalle suna ji a jikinsu kamanninsu da Anwar ya fi ƙarfin kamanni. Sun ce za su nama Alhaji Babba don su ɗunguma gaba ɗaya su tafi. Murmushi jiya yana gyara zama da fuskantar iyayen nasu. Umma, ban kita taku ba kan, amma sai nake ganin kamar dai ku bari na fara zuwa tukunna, don kun ga ba mu da tabbasa sashi kawai muke yi. Shi ma babu, kar mu sanar masa tukunna. Yana shekarun da baya buƙatar irin wannan rudanin a halin yanzu. Yanzu haka da kun ga yadda hankalinsa ke a tashi akan zancen Mima, za ku sha mamaki. Yana dannewa ne kawai. To kun ga abin zai haɗe masa biyu. Insha Allah zan je masarauta ni ma an jima domin sake jin bayani dangane da su yaran, duk da dai Mima ta mun bayanin abubuwa da dama game da mamansu. Duk sun gamsu da jawabinsa, sun kuma yi masa addu'ar fatan nasara, amma ita Umma babba ma ta riga ta tabbatar masa da tana ji a ranta kamar nan ba za su zama kamanni na haka nan ba. Ita wallahi ji ma take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Saudiya. Shi dai jiya ya ci gaba da lallaba su dan yana son abu komai a sannu, ko dan maganar Bilkisu da ta sanar masa sana zargin akwai sihiri a cikin al'amuran. Sun ci gaba da tattaunawa har zuwa la'asar. Jiya ya fita sallah, su kuma suka yi tasa a gida. Kyaututtukan da suka kawo ma Bilkisu duk suka bata kafin su yi shirin komawa. Godiya ne ta musu duk da ban san me ke a ciki ba, har sai da Umma ta ce ya isa haka nan. Da ya dawo daga sallah shi ma na sanar masa, shi ma dai godiyar yayi. Har bakin mota ne masa rakiya da ba Fadila ne ma tsarabar da na haɗa masa da turaren wuta da furut ɗin da ba su sha ba. Sai kajin da na gasa guda uku na haɗe su ba tare da shi ma ya sani ba. Sai da suka fice daga gidan sannan muka koma cikin gida. Hannuna ya kama ya zaunar da ni a kusa da shi yana faɗin, sannu da ƙoƙari Mima. Na gode sosai da yadda kika karrama ahalina. Murmushi na masa na ce, ni ma ai ahalina ne yanzu. Dan uwanka dan uwana ne, iyaye ne, ya zama dole a gare ni na girmama su, don haka ka daina min godiya don Allah. Bai ce komai ba sai jawo ni da yayi ya na haye saman kirjinsa ya sauke siririyar ajiyar zuciya yana lamshe idanuwansa. Duk na kwanta ni ma ina shakar kamshin sa, gashi da mun barci nake ji sosai, ai tun na fara lamshe idanu. Dago ne yana kallon fuska ta, ya saka hannunsa ya shafa kumatuna. Ba dai barci ba ko? Buɗe idanun nawa na yi kaɗan na kalle sa. Ganin ne yake kallo sai na maida su kasa da yunƙurin tashi daga jikin nasa. Allah barci nake ji. Jimin sa ya gyara sosai yana kallo na, sai dai ya ki cewa komai. Ji ne idanun nasa sun min yawa, don haka na ce, ko za ka ƙara cin abinci ne? Amma ba wancan ba, ya faɗa yana nuna dining. Da mamaki na kalle ya sosai. To wanne? Ko wani za a dafa maka? Hannuna ya kamo ya matso da ni jikinsa sosai. A hankali kamar baya son yin magana ya ce, zo na faɗa miki wanda nake so. Yi maganar yana ɗaura kansa saman wuyana, yanda yake busan iskar numfashinsa a saman wuyan ya saka tsiwar jikina tashi. Na cije bakina da haɗiye yawu da ƙyar. Abin da ya gurgwaɗa min a cikin kunni ne ya saka ni zabura na ɗan kalle sa, sai kawai na miƙe na bar wajen da ɗan gudu. Lamshe idanu ji yayi yana wani sassanyen murmushi, ya bi hanyar falonta da kallo yana sauke ajiyar zuciya. Ganin idan ya ci gaba da zama a gidan jikinsa zai ci gaba da mutuwa, sai ya miƙe ɗakin sai ya shiga. Mintuna kusan 10 ya fito ya nufi nata. Ina zaune a sofa ɗin da ke ɗakin ina duba abin da su Umma suka kawo min ya shigo. Ban yarda mun haɗa ido ba, na ce, yayan mu, kaga abin da su Umma suka kawo mu? Muryar sa sanye ya ce, kin gode, Allah ya saka da alkhairi. Dagowa ne dan kalle sa na janye idanuwa na. Baka da lafiya ne? Me kike gani? Ya faɗa yana ɗaukar agogonsa da ke kan miro na. Na ji muryar ka a sanyaye ne. Murmushi ya yi miƙo min hannun da zai sa agogon. Ba musu na fara ɗaura masa, har ma na fidda rai ga samun amsa ni kam. Sai da na kammala ɗaura masa ne rankwafo tare da sumbatar laɓɓana cikin ƙaramin sauti ya ce, ba za ki gane ba Mima. Idanuna na ɗago na kalle sai ya ɗage min gira ɗaya yana cije leɓensa na ƙasa. Ki min addu'a zan fita. Duk da bana son fitar haka na daure ne masa fatan alkhairi da dawowa lafiya. Sake rankwafowa ya sumbaci leɓɓana da cire amin sannan ya fice. Na sake ajiyar zuciya da tattara kayan na mai da su inda suke sannan na miƙe.
Gidan duk sai yamin babu daɗi, don haka na saka slippers tare da hijab na fito haraban gidan don in ɗan rage kaɗaici. Na ɗan zazzagaya ina tsinkar flowers ɗin da aka ƙawata gidan da su masu ƙamshi, sai gab da magariba na shige ciki. Falon sa na nufa kai tsaye domin tunawa da kofunan da su Umma suka sha lemu ban kwaso su ba. Na gama tattarewa zan fito, ido na sauka akan fayil da ya ijiye akan hannun kujera. Ajiye kofunan ne na ɗauke sa da nufin kai masa ɗaki don na san mun tashi a nan. Takardun da ke ciki suka zubo ƙasa a mistake. Ya salam, na faɗa ina duka an tattaro su. Ido na tsira ma ɗaya daga cikin takardun domin ganin sunan Dad ɓaro-ɓaro. Mamaki ya matuƙar kama na koma na zauna a kujera ina duba daki daki. Kaina ne ya nemi kullewa daga gefe, kuma zuciya tana jin wani irin takaicin sa. Wai shi mutumin nan me yake nufi da 'yan gidanmu ne? Na kula gaba ɗaya bayanan da ke a fayil ɗin akan 'yan gidan nan ne. Sunan Dad, Mom da yayi Kasim ya fi na kowa fitowa ma. Maida ne na dangwarar da fayil ɗin, na ɗauka kofunan na fita ina ƙunƙuni. Ko wanke su ban tsaya ba, na ijiye su a kicin ɗin na fito. Ɗaki na na shiga, raina duk babu daɗi. Dad ya wuce duk yadda yake zato a gare ni. Daga shi har zuri'arsa baki ɗaya. Dad ya min abin da sauran dangina suka gaza yi min. Dad ya tallafa maraici na a lokacin da rayuwa ta ke walagigin kila wakala. Ta sanadin gatan da Dad ya min ne har shi ɗin ya same ni aura. Lokaci yayi da ya kamata na san komai dangane da auren mu da shi da yadda aka yi na koma hannunsa ba yayi Kasim ba. Ina son sanin ina yayi Kasim yake ne shi. Me ya faru ne ranar ɗaurin auren nan har aka ɗaura min aure da bas? Da wannan tunanin tunanin na shiga bayi wanka na da alwala, raina duk a takule. Na shafa mai sama sama tare da zura skirt da riga marasa nauyi a jikina waɗanda sun ba su kama min jiki ba. Waɗanda ɗan shafa kaɗan da lip gloss, na saka turare, sannan na tara sallah. Bayan an idar, ban tashi daga saman abin sallar ban, ɗauka alƙur'ani na hau karatu har sai da aka kira sallar isha'i, sannan na tashi na yi har shafa'i da wuturi. Da yadda nake jin idanuwa na na bori, na san kwanciyar wuri zan yi yau. Ko da na fito sai na shiga kicin na ɗaure kofunan, sannan ne zaman gyara masa fruit duk da raina a dagule yake. Na shirya tambayoyi fal ina jiran ya dawo na shiga yi masa su. Na yi nisa a tunani har ban san ya shigo kicin ɗin ba. Kamshinsa da alamar mutum da na ji ne saka ni ɗagowa da sauri. A jira zuciya na ɗan sauke don ba ƙaramin tsorata ne ba da farko. Na ce, "Ni Allah ka ban tsoro. Ai ke komai abin tsoro ne a wajen ki damu," ya faɗa yana juyawa ya fita a kicin ɗin. Bata fuska ne na ci gaba da aiki na. Sai da na kammala tsaf na ɗoro a kan tire tare da ruwa da lemu sannan na fito. Ganin baya babban falo sai na nufi falonsa, nan ma baya nan. Na ijiye tire ɗin na nemi waje na zauna jiransa ya fito don na amayar da abin da ke a raina duk da tsoron da nake ji kuwa. Kusan zaman mintuna 30 na yi sannan ya fito, ya canza kaya zuwa wando da riga farare tas masu taushi, alamar yayi wanka. Inda ya kalle ni na kula bai yi tunanin gani na a nan ba, amma sai ya basar ya zauna yana ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya kamar wani saraki. Ba ni remote ɗin can. Miƙewa ne na ɗauko masa ina ta danna abin da ke raina don son yin koyi da nasiha da dabarun da Umma Anum ta koya min. Sai da ya kunna talabishin ɗin sannan ya ce, "Sun wuce." Kallon sa na yi na ce, "Su wane ne?" Kamar ba zai tanka ba ya mai da hankalinsa ga labaran. Har ma na fi da rai sai na ji ya ce, "Daga masarauta nake." Duk da na fahimci waɗanda yake nufin sai na ce, "Wai kana nufin su Anwar?" Kansa kawai ya ɗaga min, na fahimci ransa a jagule yake. Amma duk da haka ban ji zan iya haƙuri ban masa maganar su Dad ba. Ruwan da na tsiyaya na mika masa ya amsa tare da haɗewa da hannuna. Dagowa ne muka yi ma juna kallon ido cikin ido, murya sanya ya ce, "Jibi idan Allah ya kai mu zan wuce Sauriya. Ni dai dan Allah mu tafi tare, kuma ma ai ni ta sani ba kai ba." Karin farko da tun shigowar su na ga yayi fara'a. Ya dan murmusa da zara kofin daga hannuna ya kai bakinsa. Sai da ya sha ruwan sosai ya ijiye kofin sannan ya sake duba na. "Kina da kuɗin jirgi ne?" Da sauri na ce, "I," cikin karsashi da ƙarfin gwiwa. Ya ce, "Yayi kyau Hajjaju." Yayi maganar da buɗe plate ɗin da na rufe fruits da na yayyanku a cikin bowl ɗin glass. Cokali mai yatsu da na haɗo da shi ya ɗauka. Ya fara sha hankali kwance kamar na ce nasa ne. Shiru falon yayi sai TV da ke ta subaɗi. Sai da ya sha kusan kwata sannan ya juyo ya kalle ni. "Zo nan na ji me ke damun ki ne." Mamaki ya kama ni, aka ya fahimta. Saurin gyara yanayi na ne da cewa babu abin da ke damuna sai barci. Dan tsira min idanu sannan ya janye. "Tun da ya na fara sanin ki ko taso," na ce. Tashi ne zuwa inda yake ina kumbura fuska, ya fusgo ni da ƙarfi na faɗa saman cinyarsa. Ya ƙara saki wadda ni kaina na san ta shiga ɓace shi faɗa yana saka kankana a baki. Bakinsa ya ɗora kan na ya saka min kankanar da ke bakin nasa cikin nawa. Na yamutsa fuska kaɗan a raina ina faɗin ƙazanta. Tsallar bakina da ya saka na sake ɓata fuska don na ji zafi, ya ɗage gira ɗaya da faɗin, "Na san ai gulma ta kika yi a zuciyarki." Sai da na shanye sannan ce, "Ni dai na san ban yi ba ai.
Bai tanka min ba, ya ci gaba da bani fruit ɗin. Shi ma yana sha, sai da na ce masa na ƙoshi sannan ya bar ni. Zame ne na kwanta a kujerar, kaina saman cinyarsa. Wannan damar da na samu ce ta bani damar faɗin, "Basa, idan Allah wani laifi da ya maka ne?" Kallon da yi cikin ido ya watsa dai mai da hankalinsa ga kallon labaransa hankali kwance. Ya kaiwa ƙarshe na kai da haushi, hakan ya sa na sake maimaita tambayar ko zai fusata ya bani amsa. Amma nan ma sai ya share ni. Aifa na kai ƙarshen harzuka na fashe masa da kuka. Wai me laifin Dat ne da yayi Kasim a gare ka bayan tarin ƙauna da kula da suka nuna maka daga su har momi? Ya fa suka ɗauka zukatun suka baka ka aura. Ba su ji komai ba suka sake baka ne, duk da kuwa ɗansu jinin su ne, ya dace na aura. Sannan yarsu da ke tsananin son ka ya dace ka aura kai ma. Basu bai kamata a ce ka maita alkhairi ta wannan sigar ba. Su ɗin ƴan uwana ne waɗanda suka yi min gatan da kowa ya gaza yi min. Su ne suka maida ni mutum har ma na zama abin sha'awa ga irin. Rufe rufe min baki da nashi ya ɗaga ni cik ba tare da ya sake min baki ba ya bedroom da ni. Duk ƙoƙarin son ƙwacewar da nake ko gizo bai yi ba. Dama ya kashe fitilar ɗakin sai na gefen gado kai, don haka sai kawai ji na ne bisa gado. Babu wani ɓata lokaci ya shiga juya da za su fi zafi yanda yake so. Gashi ya hana baki na damar neman ɗauki. Yanda yake bi da ni ne ya tada min hankali, don san babu wani bi a hankali kamar ranar. Sai dai kuma hakan bai hana shi kasancewa cikin natsuwa ba da min abin da zai gusar min da hankali. Idan na ce muku na gurzu fiye da ranar farko, to ku ɗauka gurzuwa na irin ta ƙarshen nan da faɗar ta kawai ta kai a tausaya min. Dan al'amarin ya zama kamar fami ne daga bakar azabar da na sha a daren shekaran jiya. Muryarsa har ta rasa shi saboda kuka, ya kuma ƙi lallashi na ko sau ɗaya. Kamar ranar yau ma shine ya taimaka min na gyara jikina, ya kuma saka ni a ruwan zafi sosai, sannan ya maido ni saman gadon ya kwantar ba tare da ya ce da ni uffan ba. Ya ma yi tamkar bai jin kukan na. Komawa ya yi bayan ya je yo wanka shi ma. Har lokacin ina shekar kuka na, muryarsa a dadashe kamar mai mura ya ce, "Allah idan baki mun shiru ba na hawo gadon nan sai na sake bambance miki aya da tsakuwa. Daga kuma dan Allah ki sake shiga abin da babu ruwanki, kin ji ko?" Yana gama faɗa ya fice barsa a ɗakin. Kukan na sake fashewa da shi ina danna kaina cikin filas dan kar ya ji. Kusan mintuna 10 da fitarsa na ji ya dawo ɗakin. Haɗiye kukan na yi na koma sauke ajiyar zuciya. Bai tanka min ba, na ji dai yana ta kai kawansa har na wasu mintuna kafin ya hawo gadon. A jikinsa ya saka ni ya rungume ba tare da ya ce kala ba. Mintuna kaɗan barci ya gaba da shi. Bayan ya mana addu'a, ni ma ajiyar zuciya ta ci gaba da sauke har barcin ya yi awon gaba da ni. Da asuba shine ya tada ni. Kafin ma na sako a gadon yayi ficewarsa. Na raka sa da harara sannan na sako da ƙyar. Wani irin zafi na ji ya ratsa ni a wajen, sai ga hawaye sharar. Na sa hannuna na share ina jinjina muguntar maza a raina. Idan dai haka za a dinga ji, to miye abin daɗi a nan da har mata suke zuwa su yi iskanci don Allah? Sai da na shiga ruwan zafi yanzu ma sannan ne alwala na fito. Na ji daɗi sosai yanzu kam har da natsuwa. Ficewa ne daga ɗakin na koma nawa. Sai fitilar waya na kunna don sun ɗauke wutar su. Ina idar da sallah gado na haye ne kwanciya ta. Ko a zakar ban yi ba, bana son ya zo ya iske ni zaune. Barci ya dan fara fusga ta, na ji ya buɗe ƙofar, ban motsa ba balle ya san idanuwa na biyu. Sai da mai da rufe sannan na dan buɗe kaɗan na ga baya nan. Ajiyar zuciya na sauke na gyara kwanciya abina. 8 saura na farka, na sako daga saman gadon ina matsa fuska saboda ciwon da jikina ke mun ta ko ina. Ba ma dole ne ciwon jiki ba ko don muguntar da aka yi min. Wanka ne na fito ne shiri cikin wando da riga na Pakistan da suka yi min kyau ne yar kwalliya daidai misali, sannan na sa turare na yafa ɗan gyalen kamar yadda suke yi. Wuta ne don nema mana breakfast tun da ya roki Umma akan a daina kawo abinci. A bazata na iske sa a babban falo zaune yana aiki. "Agogo sarkin aiki," na faɗa a zuciyata cike da gulma. Dagowa ya tsatsare yin da mayan idanuwansa, hakan ya sa ni ƙasa da na sai da na rusuna ina gaishe shi sannan ya ɗauke kansa daga kallona. Amsa min yayi da tambaya ta, "Wai ya jiki?" "Ni lafiya ta lau," na faɗa ina ɓata fuska. "Har ya ake so ai?" Ya bani amsa a taƙaice. Mikiya ne ina satar kallon kofin da ke a center table ɗin, alamar kofi ya haɗa da kansa ya sha kenan. Ban ce komai ba na nufi kicin. Ina ji a jikina kallo na yake har na shige. Idanuwan sai limshe da suke murmushi yana ɗauke kansa daga binta da kallo da yayi. A fili ya furta, "Masu dangi, yau ma ki ƙara min maganar su ga yadda za mu kwashe a nan gidan sarkin son yan uwa." Gyaɗar da na jiƙa da farar shinkafa tun da daddare na wanke, na ɗauko farar kwakwa da dama na fasa na yayyanka ta ita ma, na haɗe su waje guda da citta ɗanya da kayan ƙamshi daidai buƙatar. Na markaɗe su, kasancewar akwai wutar da na yi ta addu'a da fatan su kawo tun da na yi sallar asuba. Sai da suka yi laushi sosai sannan na tace tsaf, na ɗauraye tukunya na zuba. Ban kunna gas ɗin ba tukunna na ɗebo Wake gwangwani 2.5 shi ma ne zaman dakawa a ɗan turmi na sai da ya min yanda nake so, sannan na cire na wanke shi ma ne markaɗen ƙosai. Sai da na tabbatar na haɗa komai sannan na kunna gas. Ba rufe ba tukunyar kunun ba gudun kar ya taso ya zube saboda gafin gyaɗa. Na saka ludayi ina motsa a hankali har ya zafi ya fara kauri. Cikin amincin Allah bai yi ƙurnu ba. Yayi kyau abinsa, sai kamshin gyaɗa da kwakwa ke tashi. Na sauke tukunyar a ƙasa don ya ɗan huce kafin na saka madarar da na dama. Cire ƙosan na fara, wanda ɗanɗanon na gama kasancewar ba wani yawa ne da shi ba. Na zuba madarar a kunun sannan na zuba ma mai gida, mu ma na juye mana namu. Sai da na gyara komai tsaf sannan na fito da namu a dining. Na mai gadi ma na fito da shi na ijiye gefe baya a falon. Don haka na ɗan gyara tun da babu wani da tuna azo a gani. Na sake turaren wuta ina kammalawa yana fitowa. Yi tsaf cikin ƙananan kaya sai baza kamshi yake yi. Bai ce da ni komai bai ɗauki abincin mai gadi ya fita. Babu jimawa sai gashi ya dawo. Lokacin ina a dining ɗin ina ƙoƙarin haɗa masa nasa. Kujera ya ja ya zauna, idonsa akan hannuna da har yanzu yake raɗam da ƙunshi. "Duk a yaushe kika yi wannan?" Na tsinkaye muryarsa a baza ta kallonsa ne na janye idanuwa na ce, "Yanzu. Kin yi ƙoƙari, Allah ya miki albarka." Murmushin da ban niyya ba na saki, sai in ji duk fushin na yi ƙasa. A hankali na ce, "Na gode." Shi ma murmusa yayi kaɗan da ɗaukar ƙosan ya kai bakin sai lamshi idanu da faɗin in. Kallon su ne dariya na ci na ɗauki cokali na sa gefensa alamar waigi. "Yarinya, ai ba santa nake bai," faɗa yana jin kofin kwanan da na ijiye masa a gabansa sosai. "Ni ma ai ban ce santa kake ba, kin taimaki kanki to." Murmushi na sake ina ƙoƙarin haɗa nawa, ni ma na yi mamakin yadda ya ci sosai. Ya ɗauki tushi yana goge bakinsa da man alamar komai zam da hannu. "Na gode to," na faɗa ina murmushi. Zagayowa ya ta bayan kujerar da nake ya rankwafi ya sumbaci kumatuna duka biyu sannan ya ce, "Kin gama mallake je da koman Samima." Hannu na kai na shafa fuskarsa ina faɗaɗa murmushi na don na ji yadda ya nuna jin daɗinsa da abincin. Ya zagayo ta gaba na ya nuna min kuncinsa alamar na sumbata. Duk da ina jin kunya haka na daure na sumbace san kamar yadda yake buƙata. Sassan numfashi ya soke da juya min ɗayan nan ma dai yi na yi ina mamakin rashin kunyarsa. "Jazakillahu bil janna," ya faɗa yana kama fuska ta cikin tafukan hannayensa. Kafin na ci wani abu ya manna bakinsa da nawa yana saki na saka hannu na rufe fuska ya ce daga baya kenan, bara in ji Alhaji Baba na jira na, za mu je wani waje. Miƙewa na tsaye ni ma, "To don Allah ka kira Nabila ta zo da taya ni zama, Allah babu daɗi kaɗaicin, ba ga wuta ba. Kuma ni ma ai ba daɗewa zan yi ba." Cikin maraice hanci, "Idan suka ɗauke fa kuma fa ni tsoro nake ji." "Jami'ar tsaro da tsoro," ya faɗa yana jin hanci na. Bai jira amsawa ta ba ya fice yana faɗin, "Ai mana addu'a da Allah ya tsare." Na raka sa ina jin duk babu daɗi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.